Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya jinkirta barazanar da ya ta fara kai hari kan cibiyoyin makamashin Iran har nan da kwanaki 10. Sakataren harkokin wajen Amurka ya isa birnin Paris don halartar taron ƙasashen G7 inda ake sa ran zai fuskanci matsin lamba kan yaƙin na Iran. A Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta ce shiri ya kankama don gudanar da babban taronta na ƙasa daga yau Juma'a zuwa gobe Asabar.
An yi shirye-shirye masu ƙayatarwa, matsaloli an hange su, an ɗau matakai na maganinsu. Da ƙarfin Allah kuma ana sa ran cewa wannan taro zai yi abin da ake so a cimma. Kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
To har wa yau a Najeriya, da alama yanayin siyasa a jihar Kano ya sake ɗaukar wani sabon salo sakamakon rahotannin cewa tsohon mataimakin gwamnan jihar kuma ɗan takarar gwamnan jihar na APC a zaɓen da ya gabata, Nasiru Yusuf Gawuna, na shirin sauya gidan siyasa zuwa gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mutumin da ya takarar gwamna ya samu kuri'a 800 da kusan 96 da 700 da ko biyar ne, ba na jin a gwamnan APC da yake ci a yanzu akwai wanda ya samu kuri'un da suka kai haka. So idan waɗannan mutanen sun gamsu cewa abin da ake ba daidai ba ne, sun zo da wani tunani, yana ganin ba su kuskure ba.
To za a je dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ƙara jinkirta barazanar da ya ta fara kai hari kan cibiyoyin makamashin Iran har nan da kwanaki 10. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, ya ce an ɗauki matakin ne bisa buƙatar Iran. Yana mai jaddada cewa tattaunawar da ake yi da ƙasar na tafiya yadda ya kamata. Sai dai a nata ɓangaren Iran ta ce babu wata tattaunawa ta kai tsaye da ake yi. Amma wakilin Trump ɗin Steve Witkoff na aika musu saƙonni ta bayan fage ta hannun Pakistan da ke shiga tsakani.
President Trump wouldn't give details on plans to deploy ground troops to the Middle East.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya ki bayyana dalilin da ya sa a gefe guda gwamnatinsa ke ta tura wato ƙarin sojoji zuwa yankin. Sai dai ya yi gargaɗin cewa Iran ɗin za ta ɗanɗana kudarta idan har ta ki amincewa da bukatunsa. Sakataren harkokin wajen Amurkar ya isa birnin Paris domin halartar taron ƙasashen G7. Ana sa ran Marco Rubio zai fuskanci matsin lamba daga sauran ƙasashen ƙungiyar domin kawo ƙarshen rikicin na Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen G7 dai na nuna damuwa akan tasirin rikicin, musamman kan farashin man fetur da kuma tattalin arziki a duniya, tare da bayyana fargabar kada lamarin ya sake dagulewa. Za a buƙaci Mr. Rubio ya fayyace matsayar Washington da kuma ainihin halin da ake ciki dangane da tattaunawar da ake yi da Iran. Haka kuma sauran ƙasashen ƙungiyar za su matsa wa Amurka lamba akan kada ta manta da batun Ukraine. Babbar jami'ar harkokin manufofin Turan Kaja Kallas, wadda ke halartar taron, ta ce akwai alaƙa a bayyane tsakanin rikice-rikicen guda biyu, tana mai cewa Moscow na baiwa Tehran tallafi. Rundunar sojin ruwan Mexico ta ce tana neman wasu ƙananan jiragen ruwa guda biyu da suka yi ɓatan dabo yayin da suke ɗauke da kayan agaji zuwa ƙasar Cuba. Rundunar ta bayyana cewa jiragen sun tashi ne daga tsibirin Isla Mujeres da ke gabar tekun Caribbean a ranar 20 ga watan Maris, to amma har yanzu ba su isa Havana kamar yadda aka tsara ba.
The vessels are part of an international grassroots effort to deliver food and medical
Wakiliyar BBC ta ce jiragen na cikin wasu ayarin jiragen ruwa na taimakon ƙasa da ƙasa da jama'a ke aikawa domin kai kayan abinci da magunguna zuwa Cuba. Yanzu haka dai mutane a ƙasar na fama da yawan katsewar wutar lantarki da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki, lamarin da ake dangantawa da takunkumin man fetur da Amurka ta ƙaƙabawa ƙasar da nufin kifar da gwamnatin da ba ta ga maciji da ita. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu 'yan majalisar dokokin Birtaniya da takwarorinsu na Turai sun yi gargaɗin cewa dole ne ƙasar ta rage dogaro da Amurka wajen tsaro. Wani rahoto da kwamitin majalisar kan dabarun tsaron ƙasa ya fitar ya ce kamata ya Birtaniya ta fara shirin lokacin da za a tsinci kai a wani yanayi da Amurka za ta tsame kanta daga duk wasu abubuwa da suka shafi kulawa da Turai da kuma taimakawa nahiyar wajen kare kanta sa'ad da aka shiga matsala.
Rahoton ya ce ba laifi ba ne a ci gaba da haɗin gwiwa da Amurka a fannonin da suka dace. To amma ya jaddada cewa dole ne ƙasashen nahiyar su farga su bujiro da wani sabon tsari da zai kare su baki ɗaya. Wannan dai yana faruwa ne yayin da a baya-bayan nan ake ta samun taɓarɓarewar dangantaka tsakanin gwamnatin shugaba Trump na Amurka da ƙasashen Turan da kuma mambobin NATO dangane da shiga yaƙin Iran. Wata mata mai shekara 25 a duniya ta rasu ta hanyar kashe kanta da taimakon likitoci a ƙasar Spain bayan shafe lokaci ana takaddama a kotu da mahaifinta wanda ya ƙoƙarin hana aiwatar da kisan. Gwamnatin yankin Catalonia ta baiwa Noela Castillo damar yin hakan kusan shekaru 2 da suka gabata, to amma sai aka dakatar da aiwatar da kisan bayan da aka shigar da ƙorafe-ƙorafe. An ce ta zama gurguwa ne sakamakon raunukan da ta samu lokacin da ta yi yunƙurin kashe kanta bayan an yi mata fyaɗe. Ƙasar Spain dai ta halatta kashe kai da taimakon likitoci tun kusan shekaru 5 da suka gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da tsawaita dakatar da kai hari kan tashoshin samar da makamashi na Iran da kwanaki 10. Wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ya ce gwamnatin Iran ce ta buƙaci a tsawaita wa'adin da ya gindaya tun da farko, wanda a yanzu zai fara aiki daga ranar 6 ga watan Afrilu. Mr. Trump ya kuma jaddada ikirarin shi na cewa akwai alamar haske a tattaunawar zaman lafiyar da ke gudana tsakanin ƙasashen biyu. Ga fasar rahoton Semi Jalaoso daga birnin Washington.
Saƙon na Mr. Trump ya biyo bayan taron majalisar ministoci da shugaban ya jagoranta, inda ya sake jaddada cewa Iran na matuƙar buƙatar yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin, amma ya gargaɗin cewa Amurka za ta ci gaba da kai hari akan cibiyoyin makamashin Iran idan har gwamnati a Tehran ba ta amince da zaman lafiyan ba. Wakilin shugaba Trump na musamman Steve Witkoff, wanda ke kan gaba a tattaunawar, ya ce Amurka ta baiwa Iran wani daftarin zaman lafiya mai ƙudurori 15. Duk da dai bai bayar da cikakken bayani ba, an ruwaito cewa daftarin ya ƙunshi kawar da shirin nukiliya na Iran da kuma rage ƙarfin makamanta masu linzami. Mr. Witkoff dai ya ce ɓangarorin biyu na aike wa juna saƙonni ne ta hannun Pakistan mai shiga tsakani.
Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita goma sha uku da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka.
Rahotanni sun ce Iran ta mayar da martani ga buƙatar Amurkan, inda ta nemi a biya ta diyyar ɓarnar da aka yi mata a yaƙin da kuma kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Fadar White House dai ta ci gaba da amfani da hanyoyi biyu domin cimma muradinta, wato amfani da diplomasiya da kuma barazanar amfani da ƙarfin soji. Shugaba Trump bai bayar da cikakken bayani kan shirin tura sojojin ƙasa zuwa Gabas da Tsakiya ba, amma ya yi gargaɗin cewa Iran za ta ɗanɗana kuɗarta idan ta ƙi amincewa da tayin zaman lafiyan nashi.